Cece kuce ya balle tun bayan da maman 'yan Najeriya ta yi posting hoton sirikarta tana taya sirikarta murnar kammala digiri na farko. Duba da cewa jami'o'in gwamnati waɗanda 'ya'yan talaka suke zuwa sun fi wata 5 ko in ce wajen wata 7 a kulle, ba a karatu, ba a komai, komai a kulle, sa mutane suke tunanin gaskiya wannan ba hali ne na uwa na gari ba. Masu ra'ayi na farko suka ce wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa masu kuɗinmu da shugabanninmu ba su damu da wannan yajin aikin da ake ba. Domin suna biyan 'ya'yansu kuɗi su je su karatu a private university, 'ya'yan talaka kuma suna watan gaririya a titi. Masu ra'ayi na biyu kuwa cewa suka yi ke ce fa maman 'yan Najeriya. Alal misali, a ce ke uwa ce, kin haifi yara guda biyu. Sai ke ko mijinki kuka biya wa ɗaya daga cikin ɗan ya je karatu ya je ya dawo, shi kuma ɗan kuka bashi yana yawo akan titi baya zuwa makaranta. Ya kike tunanin wanda bai je makaranta ba zai ji idan an zo ana nuna masa wanda ya je makaranta akan idon shi ana taya sa murna? Ba ji zai kama ana masa gori ba? Wasu ma a ra'ayinsu suna ganin wannan abun a matsayin gorin arziki. Domin ko su a ra'ayin sun ce wannan posting ɗin kama a zo a nuna ma a fuskar a ce maka, to ku fa talaka ku ne kuke shan wahalar yajin aiki, mu muna da hanyar da zamu biya wa 'ya'yanmu karatu. Ta ɗaya ɓangaren kuwa wasu mutanen gari suke to me idan ta taya surukar ta murna? Surukar ta ce kuma kamar ya ce a wajenta, kuma addinin Musulunci ne ya umarci mutane da ka taya ɗan uwanka musulmi murna idan abin alheri ya same shi. So kuke ta yi shiru? Wasu kuma cewa suka yi ita fa wannan yarinyar ba 'yar Baba Buhari ba ce, bantana ku ce 'yar shugaban ƙasar ku ce. Kuma mahaifinta a halin yanzu sarki ne, ko shi zai iya biya mata ya karatu, ba lallai sai Baba Buhari ba. Nan take wasu suka bada ansa suka ce eh, abin da muke nufi din kenan. Babanta ma shugaba ne, shi yasa shugabannin Najeriya ba su samu da yajin aikin nan ba, tunda suna biya a su karatu a wani wajen. Wasu ko gani suke hasada ake baiwa Allah ta gama digirinta. Domin kuwa a ra'ayinsu gani sai ko 'yan talakawan da suke wannan surutu in suka sami inuwa su shanya da ta fita ta ma suna ga. To a ƙarshe, wani ra'ayi ne ya fi zama daidai da naku? Kuna ganin da cewa posting din yana da aibu ko bai da wani aibu? Allah ya sa mu dace.